Karɓi sarewar so busa, kyakkyawar yarinya. Zaran ki kalar yadi na ne, ga ranar ki shanya a'a.
Na ji ana yi mun burga, barin ɗan jalaye. Akan maganar da kake kai na, barin ɗan yokoyi.
Idan kuka tsaya kuka fahimci wato Garzali Miko sosai da sosai, kuma kuka nutsu kuka ji waƙoƙinsa sosai da sosai, to na tabbata da cewa za ku fahimci cewa lalle lalle fa Garzali Miko ba ƙaramin mawaƙi ba ne, domin fa shi mawaƙi Garzali Miko gaskiya yana yin waƙoƙi masu daɗi. Na tabbata da cewa eh lalle ko da ba ma aboci jin waƙoƙin Hausa ba ne kai, to na tabbata da cewa da zarar ka ji waƙar fasihin mawaƙi Garzali Miko, tun daga nan za ka gane cewa fa eh lalle fasihin mawaƙin Garzali Miko yana abubuwa masu kyau, sannan kuma yana sakin waƙoƙi masu daɗi wayanda eh lalle suna matuƙar burge wato masoyansa. Garzali Miko fasihin mawaƙi ne, sannan kuma shahararren mawaƙi ne wanda a yanzu haka an san shi wato a jihohi daban-daban da ba ƙasashe daban-daban, domin na tabbata ya cewa wato fasihin mawaƙi Garzali Miko ba iya Najeriya aka san shi ba, sannan kuma ba iya jihar Kano aka san shi ba, har da sauran ƙasashe. Na tabbata da cewa eh lalle an san shi, musamman ma sauran ƙasashen da ake jin yaren harshen Hausa. To na tabbata da cewa waƙoƙin fasihin mawaƙi Garzali Miko wato sun je can. Sannan kuma idan kuka duba za ku ga cewa ma fasihin mawaƙin Garzali Miko yakan je wasu ƙasashen domin ya je ya yi wasa. To na tabbata ya cewa eh lalle sauran ƙasashen ma an san shi. Sannan kuma fasihin mawaƙin, inda har ka je ka nutsu ka tsaya ka ji waƙoƙinsa, to za ka tabbata ya cewa fasihin mawaƙin ba na wasa ba ne, sannan kuma fa ya iya buga waƙoƙi masu ma'ana game da daɗi. Domin idan kuka dubi wato waƙar nan da ya saki a wannan lokacin wanda yake mata laƙabi da suna "So Asali Na Ne", na tabbata ya cewa tun daga nan za ku fahimci cewa fasihin mawaƙi Garzali Miko lalle lalle ba mawaƙin wasa ba ne, sannan kuma ya iya fitar da waƙa mai daɗi. Tun daga jin ma wato muryar macen da ta mai amshi, tun daga nan za ku gane cewa ita ma macen wato ta iya amshi sosai da sosai. Sannan shi ma Garzali Miko ya yi matuƙar ƙoƙari fa a cikin wannan waƙa da ya saki. Lalle lalle an ba shi lambar yabo. Inda ya kasance wato masoyin fasihin mawaƙi Garzali Miko na haƙiƙanin gaskiya, to na tabbata da cewa lalle idan yau ne farkon ziyartar ka wannan tasha tamu mai albarka mai suna Abdul Top TV, na tabbata da cewa za ka danna mana alamar nan ta subscribing da kuma alamar ƙararrawa, kuma hakan ne zai baka dama da mun ɗaura sabon aiki ake sanar da kai. Idan kuma ka riga kai, muna so ka danna mana alamar nan ta like, domin ita ma tana ƙara ba mu gudunmawa sosai da sosai. Ina tabbata da cewa lalle za ka yi mana dukkanin wayannan abubuwa da muka lissafo a wannan tasha tamu mai albarka mai suna Abdul Top TV. Sadakwa idan har ka ci gaba da bibiyar wannan tasha tamu mai albarka, to insha Allah za ka ci gaba da samun update game da sababbin waƙoƙin da fasihin mawaƙi wato Garzali Miko yake saki a kodayaushe. Insha Allah da zarar ya saki sabuwar waƙa, mu kuma za mu yi ƙoƙari wato mu ga cewa mun sanar da ku, domin ku je ku ga wannan waƙa kuma ku ji wannan waƙa da fasihin mawaƙi wato Garzali Miko ya saki. Duka duka dai a nan muka zo ƙarshen wannan bidiyo. Kar ku manta ku yi mana comment na tambaya, ƙorafi, yaba ko kuma cin gyara. Mun gode sosai da sosai, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin wani sabon.